Waccan nasara da aka ba Abba Kabir ita ce ta kawo ƙarshen siyasar Ganduje har abada. Daga kan wacce rana za ku ga ƙasa zai ta yi, ƙasa zai ta yi, Allah zai lalata shi har abada, zai ƙwace komai a hannunsa, sai ya zama fankon fankan fayo. Sannan kuma Allah ya fara buɗe masa famfan musifar da ya dasa. Wannan babban nasara ce, kawo ƙarshen Ganduje a siyasance, saboda kawo ƙarshen fitina da tashin hankali ne, saboda bai guntsu komai ba sai shari tare da shi. Political helicon ɗinsa har abada ya ƙare, ba zai sake tasiri a ƙasar nan ba. Allah ya zubar da shi, ya zubar da zuriyarsa har abada. Haka nan waɗanda suke ɗamfare da shi, irin su Abdullahi wannan Abbas ɗin da ire-iren su, Allah ya kawo waccan nasara na nufin ƙarshen political helicon ɗinsu. Allah ya kawo ƙarshen rayuwarsu da dukkan wata walwala har abada. Ganduje rayuwarsa ta siyasa ta ƙare. Daman bai shuka alheri ba, bai shuka gobe ba, abin da ya shuka shine zai bi yake girba yanzu.